KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Duba aikin nan da muka ba su.
Shekaran ka biyu har shekara 18.
Saboda wannan hanyar tana da muhimmanci musamman ga mutane na Maidahini, mutane na Kaibile, Yarawal, Gwadi da dai sauransu har zuwa Di'i, har zuwa Itini. Wannan hanyar sani na da ita tun lokacin da ana aikin project an ka yi ta, ba a sake kula ma wannan hanyar ba. To ganin muhimmancin da aga wannan hanyar, na sha bin wannan hanyar da mashin. Na zo Bunza daga nan sai na je.
Allah ya taimake ka.
To shi yasa mun ga ya dace mu ba da aikin wannan hanyar. Ba saboda komai ba, saboda mutanen mu su amfana. Kuma insha Allah za mu yi tsaye mu tabbatar da cewa an yi aiki mai kyau. Wannan kamfani kamfani ne wanda yake ayyuka masu kyau.
Aikin ka na Allah.
Mun auna shi, mun gani, mun san shi na iyawa. Shi yasa mun ka bashi. Kuma muna da tabbacin kamfanin nan Allah da zai muku aiki mai kyau.
Mun gode.
Ba mu ba da aiki ba mu da kuɗi. Kuɗin aikin nan yana nan aje. Duk certificate ɗin da kamfani ya kawo, insha Allah za a biya shi. Ba za mu yadda mu bar mutanen mu su yi ta wahala ba. Na sha faɗa, wannan gwamnati, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Gwamnati talakawa ce.
Mun shaida.
Saboda haka duk wasu ayyuka da muke yi, muna yi ne saboda talakawa mu samu walwala. In dai za a bar hanyar nan fiye da shekara 20 da wani abu, to mu mun ga ya dace mu zo a yi aikin nan. Kuma ayyuka cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bunza farawa ne.
Gaskiya na. Gaskiya na.
Waccan hanyar ma ita ma Mun samo ta, insha Allah za a yi ta.
Ta makabarta.
Wadda ta tashi daga Bunza, Zogirma, Tilli, ta isa har Natsini.
Allah.
Za a gyara hanyar, a tabbatar da cewa mutanen wannan ɓangaren su ma sun mori gwamnatin nan.
Gaskiya na.
Ba ruwanmu da wani abun nan na siyasa. An yi siyasa an gama. Abun da ake yi yanzu mulki, kuma mulki wanda zai unhwani jama'a.
Gaskiya, gaskiya.
Shi yasa mun ka zo muka yi tattaki mu zo mu gani aikin da aka fara. Saboda haka zan ba da dama kamin mu wuce injiniya ya yi magana.
A wannan hanya, saboda mai gidanmu nan, Allah ya sa ya gama da sauri ya je headquarter na Abuja. Muna nema irin shi a headquarter, wanda yana aiki ba duba baya, yana yi saboda talaka. Mu kuma a kamfani da muke ciki, muna yi kowa ya gani. Aiki namu ya fara da theory, but you see in practical. That is what we are after. Go inside, many machines dey inside. We have reached, mun kai kama kilomita 6 yanzu. Akwai hawa da yawa ana yanka. Ba mu so mu dawo da machine. Shine mu ji labari za ka wuce, shine ya sa muka dawo. Ka je poli ko ina dai, in Allah ya yarda kuma za mu nuna mu da arewa ne. To Allah ya yarda za mu yi abun da ka ce mu yi, za mu yi. Muna jira ka ka koma headquarter Abuja. Ka gama da sauri. Sai ka yi. Mun gode.
Ah, wallah. Garin ku na.